الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, 'yan uwa mata da muka haɗu a ɗakin wannan taro, tun daga shugabanni na wannan gidauniya mai albarka, Babba Inna Da'awa Program, kama daga jagora Hajiya Zaliha, Allah ya saka mata da alkhairi ya ƙara mata lafiya, da sauran mambobin wannan gidauniya, 'yan uwa mata mujahidai masu da'awa ƙungiyoyi daban-daban, FOMWAN, Nisa'us Sunna, Imwan, da sauran ƙungiyoyi masu albarka a wannan gari, iyayenmu, malumanmu masu albarka, Allah ya ƙara musu lafiya, musamman mamanmu da ta yi tattaki daga garin Katsina, Malama Murjanatu Ibrahim Duwan, da kuma mamanmu uwa mai tsawatarwa, Malama Juwairiya Uthman daga garin Bauchi, ‘yan uwa mata masu albarka da suka taru a ɗakin wannan taro, masu shiryawa da gudanarwa, 'yan midiya, jami'an tsaro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a rana ta biyu a jerin wannan shiri da wannan gidauniya ta shirya domin wayar da kan 'yan uwa mata kan batutuwa da suke da alaƙa da gyaran addininmu da rayuwarmu da kuma kyautata makomanmu insha Allahu ta'ala. A yau muna ranar Lahadi 21 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 14 ga watan Satumba shekara ta 2025 miladiya. Bisa matashiyar da aka bayar za mu tattauna a kanta insha Allahu ta'ala, wanda aka yi mata take da cewa musulunci gatan mace. Alal haƙiƙa wannan maudu'i ne mai faɗin gaske da malam ya sare min gwiwa da na ji ya ce minti 30, sai na ce to me zan ce? Domin a irin yanayin rayuwar da muke ciki yanzu da ƙalubalen da mata musulmi suke fuskanta, ba wai kaɗai a arewacin Najeriya ba ko kuma a Najeriya, amma duniya baki ɗaya, na irin yanda turawan yamma da maƙiya addini da atba'ish shayatin kullum suke ƙoƙarin su ribata daga tunani da ƙwaƙwale da seti na matan musulmi domin a nuna musu cewa addinin musulunci addini ne da ya ƙuntata rayuwarsu, addini ne da ya tauye su, addini ne da ya mai da su koma baya. Kullum hankoransu kenan na ya za a yi ya zamanto cewa matan musulmi sun yi wannan abin nan da 'yan midiya yanzu suke cewa wai boƙarewa ko suna nan kullum suna ƙoƙarin sai sun sa wa mace musulma wai tunanin cewa ita fa an cuce ta, an zalunce ta, an maida ta koma baya, an tauye ta, ba ta da gata, ba ta da ‘yanci, ba ta da kaza. Kullum su zo su yi ta kumfar baki suna baloƙoƙo wai ƙoƙarin sai an yardar da mu. To a irin wannan fitina da muke a cikin rayuwar nan ta yanzu, irin wannan maudu'i yana da matuƙar muhimmancin da ya ci a ce mun maimaita, mun yawaita yin magana a kansa, ko ba komai wanda ya yadda da abin da ya yadda da shi na gatan da musulunci wa ‘ya mace ya ƙara samun nutsuwa. Ko ba komai wanda zuciyarta take rawa take jin ana wurga mata shakka ta samu maganin da zai yaye mata wannan shakka ɗin. Ko ba komai wadda ta samu zamiya yanzu ta gane ta ji wasu batutuwa wanda da bata san su ba. Ko ba komai waɗannan wanda suke yi ma wa musulunci hukunci da aikin gurɓatattun musulmi ko ɓata garin musulmi su gane wannan aikin fa al-islamu bari'un min. Ba musulunci ne ya koyar da su su yi wa mace haka ba, su ne suka samu zamiya suka yi wa mace musulma irin wannan mu'amalar. Amma addinin musulunci da ɗai bai taɓa kira zuwa ga cewa a tauye mace ba, balma addinin musulunci shine ɗaya ɗayan addini tilo da tsari wanda ya zo da gatan da ya yi wa mace musulma wanda babu wani tsari wanda ya yi ma mace irin wannan gata ɗin. Da haka tunda lokacin namu takaitacce ne, La'alla yadda za mu faɗaɗa bayani ko kuma wasu nuƙɗoɗin dole za mu shallake su saboda yanayi na lokaci. Da haka mu tafi tare da ku yanzu a lissafi, mu gani kawai zan tafi kai tsaye zuwa mazahir ɗin, ma'ana hotuna, fuskoki, misalai na ɓangarorin da irin yadda addinin musulunci ya karrama ‘ya mace a matsayinta na mace a kowane mataki na irin rayuwarta. Abu na farko shine addinin musulunci ya yarda da mace a matsayin halitta wadda take Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, na halicce ku ɓangare guda biyu, mace da namiji. A wani gurin ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Sannan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata da kuke gani ɗin nan shaƙiƙan maza ne. Ma'ana yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mace haka ya halicci namiji. Wannan kuma kai ka ce amsa ce a fakaice na irin wasu firak, wasu irin tunane-tunane ko wasu addinai na wasu mutane wanda suka gabace mu da ba zan tsawaita bayani a kai ba, na wai har ma tunani ake wai mace ma ɗin nan kan halitta ce da ya kamata a bata matsayi a yadda da ita a matsayin ɗan adam, ko kuma wani abu ce daban wanda aka samar da shi domin namiji kawai ya ji daɗin rayuwarsa da ita, domin ta mai hidima. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ansa a nan, ya nuna musu mace halitta ce cikakkiya kamar yadda namiji yake halitta cikakke a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wasu hukunce-hukunce na addinin musulunci, takalif, nauye-nauye wanda yake za a aikata a sauke wannan haƙi domin a samu yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ba a ware mace a kowane guri ba sai gurin da yake ya dace da ɗabi'ar ta ta ɗiya mace cewa wannan aikin bai dace da ita ba. Shi sa kamar yadda malama ɗazu ta buga mana misali cikin suratul Ahzab, wannan aya doguwa, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshen aya. Muka ga ashe yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa namiji daman yayi riƙo da nagarta, ya aiki na ƙwarai domin ya samu yardar Allah, domin ya rabauta, haka ita ma mace aka bata wannan dama. Yanda Allah ya tanadar ma wa namiji kyakkyawan sakamako idan ya aikata aiki na ƙwarai ne ya samu aljanna maɗaukakiya, haka Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar ma wa mace ita ma wannan, domin cewa man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai alhalin yana mai imani, kai ka ce wani ya ce okay, to da namiji kaɗai ake yi, sai Allah ya ce min zakarin aw untha, ko namiji ko mace. Ashe yanda zai yi sallah ya samu lada, haka za ki yi sallah ki samu lada. Yanda zai yi azumi, ya yi sadaka, ya kyautata wa iyaye ya samu lada, haka ke ma za ki wannan ki samu lada. Abu na uku, mace a matsayinta na cewa jahiliya kafin zuwan musulunci, kafin aiko fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da saƙo na annabta, ta kasance a bar ƙyama, a bar tsangwama. Kai an kai matakin da duk wanda aka ce ye wani ka samu ƙaruwa a gidanka, me aka haifa, in aka ce mace, sai ji duniya da abin da ke cikinta ya mai zafi. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah madaukakin sarki ya ce idan aka yi mawa ɗayan su bishara da cewa an samu ƙaruwa a gidanka, an haifi ɗiya mace, gaba ɗaya sai ya ji duniya ta mai zafi. Kunyar ma haɗuwa yake ji da mutane, saboda yana ganin ga wani aibu, ga wata tawaya, ga wata musiba ta sauka a gidansa. To in yi haƙuri ne in ci gaba da zama da wannan abun kunya, abin takaici, ko kawai in je in turbiɗe ta a cikin ƙasa domin in huta da wannan abun kunya? A irin wannan rayuwar ta jahiliya aka aiko biyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai aka haramta wannan abun. Ƙur'ani ya sauka da ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa waɗannan wanda aka kashe su ba da laifin abin da suka cancanci kisa ba na irin waɗannan 'ya'yan, ranar gobe kiyama Allah zai sa a tambaye su me kuka yi aka kashe ku, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Wannan ya nuna an zalunce ta, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa mata haƙƙin wannan zalunci da aka yi mata a matsayin cewa an kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Mace a lokacin jahiliya ko ma menene matsayinta, Ɗiya ce, mace ce, ba magana ake yi ta wai a mutu ita ta samu gado ba, saboda ba a ma yadda da samuwarta ba, ita an ɗauka mallaka ce. Da haka shi yasa sai ta shiga cikin kayan gado. Idan uba ya mutu, matansa da suke cikin gida, to duk wannan suna ƙarƙashin ikon 'ya'yansa ne. Su ma sun shiga cikin dukiya, haka za a raba su yanda za a raba bayi, yanda za a raba dukiya ta kuɗi, yanda za a raba dabbobi, su ma suna cikin abin da za a raba su. Kai an kai matakin da a jahiliyance mace idan mijinta ya mutu ba ta da haƙƙi akan karan kanta, kuma ahalinta ma ba su da haƙƙi a kanta. Ta fuskar ba ta isa ta zartar mawa kanta da komi ba sai abin da wannan dangin miji suka yi da ita. In sun ga dama su ce ta zauna, in sun ga dama su aurar da ita ga wanda suka ga dama, duk abin da suka yi da ita ta zamo kayan su ce, mallakin su ce. Akwai kaskancin da ya kai wannan? Ba magana yake ta aji ra'ayinki ko ƴan uwanki su ce wani abu a kanki ba. Addini sai zo duk ya rushe wannan, yasa kika zamo ke ma ƴar adam ce da kike da haƙƙi, ba wai a mallake ki ba, ke ma ki mallaka, ba wai a gaje ki ba, ke ma gadon kike yi. To da Allah waye zai zo yanzu ya miki wani roman baka ya ce wai an baki rabin abin da aka ba ma wa namiji, da haka an cuce ki, an zalunce ki? Ke da aka tsamo ki daga cikin waccan duhuwar. Kuma a daidai wannan gabar sai mu ba su amsa da cewa to idan an ɗauki rabin abin da aka ba namiji aka baki, bari mu ɗan yi misali. Yanzu duk wanda take da ‘ya'ya maza da mata sai mahaifinsu ya rasu, idan aka raba dukiyan nan aka ba da gado ga na mace ga na namiji, ‘ya'yan nan watakila za a ce bari a siya wani abu a tattala musu a ajiye musu. In suka taso suka kai wani Munzali, da namiji da mace waye mai nema? Waye mai nema? Namiji. Wataƙila shi wannan namijin za a ce bari a ɗauko cikin gadonsa a sai da wani abu a bashi don ya kafa jari, don ya je kasuwa. Kullum yana fafutuka ya je ya nemo abin da za a ci, abin da za a sa, abin da za a yi kaza, saboda ya kawo wa mahaifiyarsa da wa ƙannensa mata ko ƴan uwansa mata da suke ciki. In aure ya taso, shine watakila abu ɗaya da za a iya cewa bari a sai da dukiyarta a yi mata kayan ɗaki. Wannan shi ma sai ta ƙure. In bata ƙure ba, natan nan yana aje, haka dai wannan ɗan uwa namiji zai yi ta fafutuka a samu abin da za a rufa wa wance asiri a kai ta gidan mijinta cikin sutura da kayan ɗakinta. Ashe a ƙarshen ƙarshe ke mace naki taskancewa kike yi, naki naki ne, nasu naku ne. Da haka menene laifin wanda yake ɗaukar ragamarki da hidimarki dan an ɗauki kaso biyu an bashi ki an baki kaso ɗaya an ce ki adana? Akwai laifi a ciki? Babu. Abu na gaba, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ‘yantar da Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ‘yantar da ɗiya mace a matsayin ta zamanto ‘ya, bai bar al'amarin haka kaɗai ba, sai ya sanya ta a matsayin cewa yi mata tarbiyya da kula da sha'aninta da inganta rayuwarta da ɗora ta akan tafarki madaidaici har ta kai mataki na balaga dalili ne da zai sa mutum ya samu aljanna maɗaukakiya. Ya ce man ala jariyatayn hatta tablugha ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa kahatain, sai ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa guda biyu. Ya ce duk wanda ya kula da 'ya'ya mata guda biyu har suka kai wani mataki na balaga, ma'ana suka mallaki hankalin kansu, ya kula da cinsu da shansu da tufatar da su da tunaninsu da ilmantar da su, suka taso akan turba madaidaiciya, to ya samu aljanna. Aljannan ma ba ta gama gari ba, kamar yadda malama ta ce ɗazu, GRA ɗin aljanna, aljanna ta musamman domin kusanci da ya samu da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A dalilin wa? A dalilin kula da yi da ɗiya mace. Ɗiya macen nan kamar yadda malamai suke faɗa, yarsa ce da ya haifa, a'a ruƙonta yayi, a'a ƙanwarsa ce. Manzo Allah ya ce man ala jariyataini, ƴaƴa mata guda biyu. Ashe a nan sai mu ce ina wannan wanda ake mawa gori uwa ƴaƴa mata tana ina? To ga albishin nan daga gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. A daina yada miki magana ana wannan ita ce uwan masu gida ko ta ci gida ko uwar ƴaƴa maza, ke mukullin aljanna ne Allah ya baki. Idan kika tsarkake niyyarki, kika kula da tarbiyyar ƴaƴanki, to wallahi kin samu hanya dodar da zaki samu ɗaukakan matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Na taɓa jin wata rana Malam Kabiru Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, yana wa'azi, Sai yake magana akan 'ya'ya mata, ya ce wallahi hankali na bai kwanta ba sai da na ga na samu 'ya'ya mata guda biyu zuwa sama a cikin 'ya'yana, sannan na samu nutsuwa. Na san wata hanyar aljanna ta samu a cikin gidana. Da haka in kina da 'ya'ya mata, ki gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ki zage dantse gurin tarbiyyar su, ki nemi agajin Allah Maɗaukakin sarki, insha Allah za su zamanto miki hanya ta samun aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna, kamar yadda malamai suke faɗa masu tafsiri, na irin muhimmancin da 'ya'ya mata suke da shi da kuma ɗaukakar matsayinsu. Lokacin da Allah yake faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah yana faɗan yadda yake rarraba kyautar ‘ya'ya, yake yi ma wa mutane baiwar ‘ya'ya a tsakankaninsu. Da aka tashi fara lissafi sai ya ce ya habu liman yasha'u inatha, yana ba wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, wa ya habu liman yasha'u dhukur, sannan ya ba wanda ya ga dama ‘ya'ya maza. Sai malamai suka ce a nan gurin za mu iya fahimtar muhimmancin da ‘ya'ya mata suke da shi da yadda Allah ya fara sanya su a matakin farko a wannan lissafi ɗin, domin a nuna mana irin yadda ‘ya'ya mata ɗin suke da matsayi, kuma addinin musulunci ya yauƙaƙa matsayinsu ya kuma sanya ya zamo lallashi ga al'ummar Larabawa a daidai wancan lokaci, saboda na irin yadda ake ɗaukan matsayin ‘ya'ya mata a irin waccan rayuwar da addini ya same su. Lokacin da ‘ya mace ta kai mataki na girma da za a ce gashi za a aurar da ita, addinin musulunci da ɗai bai yi umarni da cewa a tursasa ta ba ko a yi mata dole ba, sai yanda aka yi da ita. Tana da damar da za a tambaye ta ra'ayin wanda za a haɗa ta aure da shi. Saɓanin waccan rayuwa ta iko da mallaka da ake yi mata da turmuzawa na dole ko ki ki ko ki so, dole yadda aka ga dama za a yi da ke. Abi Huraira radiyallahu an ya rawaito mana hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a aurar da bazawara sai ga wanda ta yi umarni tana so a aurar da ita gare shi. Sannan ita kuma budurwa ba a aurar da ita ga duk wanda aka ga dama sai an tambayi mai izininta. Har ya ba da cikin hanyoyin da za a fahimci izininta shine idan an ce mata gawa ne ya zo neman aurenki, gawa ne yana son ki, gawa ne yana neman ya aure ki a matsayin macen da zai zauna da ita, sai aka ce idan ta yi shiru ko ta yi murmushi ko ta sunkuyar da kanta, to alamu ne na yadda. Na to ai hakan nake yi, sai aka ce kuma in koma can. To da haka wannan ya nuna gatan da addinin musulunci ya yi mawa mace a matsayin ba za a aurar da ita aure na kai tsaye ba tare da neman ra'ayinta ko tunaninta ko abin da yake ta nutsu da shi a cikin zuciyarta ba. Wannan gatantawa ce ko ba gatantawa ba? Gata ne da addinin musulunci ya mawa mace. Lokacin da aka sanya waliyi a sha'anin aure, ba ana nufin cewa an ƙoƙarin tauye ki ba ne ko a maida ke koma baya. Sai dai kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mata naqisatu aqlin wa din, muna da raunin tunani, muna da rauni na addini. Ta fuskar raunin tunani, abun da nan da nan zai ruɗe mu ya sa mu mu samu nutsuwa da abu wani lokaci bayi da yawa. Hankalinmu ba irin na maza ba ne ba, su sukan iya yi ma wa rayuwa kallo mai dogon zango. Abubuwa da za su burge su yi banƙaye nan da nan a ja ra'ayi da su ba kasafai ya fiye ma wa namiji tasiri irin yadda nan da nan mace take zirmawa ba. Shi sa kan ki samu namiji mace ta yaudare shi guda kaza, sai kin samu namiji ya yaudari mata guda nawa. Guda yanzu yanzun nan zai ruɗe tunaninta a cikin mintuna ƙalilan, za ta yi amanna da shi, ta hau ba da labarai, ta samu nutsuwa, ta fara gina ma tunanin rayuwarta akan shi daga hirar lokaci ƙalilan. Sa'ilin da shi namiji a ɗabi'arsa yakan bi al'amura da sannu-sannu da sa hankali a ciki. Sai aka sanya zamanto dole mace ba za ta aurar da kanta ba sai da me? Sai da alwali, saboda a bata kariya. Kada waccan ɗabi'a tata ta sanya ta ta faɗa cikin abin da yake zai iya cutar da kanta ma ba tare da ta ankara ba. Sannan ba a yadda a ɗauke ta kawai haka kurin a ba da ita sasakai ba, sai an ba da wani abu wanda yake nuna cewa ita mai daraja ce, ba za ta tafi haka cikin sauƙi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atun nisa'a Saduqatihinna nihla, ana biyan sadaki, ana ba da sadaki, bal ma sharaɗi ne a cikin aure, ko ka bayar yanzu ko kai alkawari nan gaba ka cika, amma sai ka yi me? Sai ka ba da sadaki. Kuma wannan sadaki haƙƙinta ne, nata ne, yanda ta so haka za a yi da shi. Shi sa ko iyaye sai an ce wa wance ga sadaki, nakan ga dattijai da ko za a siya miki abu sai an baki kin riƙe a hannunki, kin ji cewa naki ne, sai a ce to za a yi miki kaza da shi, saboda an san haƙƙinki ne da shari'ar musulunci ta riga da ta baki, kuma ba wanda ya isa ya yake ya zaman miki da wannan haƙƙi, domin Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Bayan nan idan an zo ana zamantakewa ta aure, Allah Maɗaukakin sarki bai bar namiji ya zauna da ke yanda ya ga dama ba, bai bar namiji ya juya ki irin juya wanda ya ga dama ba. Farko ma sai aka ɗora musu wasu haƙƙoƙi wanda sai sun sauke shi game da ke, abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi tufatarwa, abin da ya shafi bukatu na ɗan adamtaka na rayuwa. Daga sanda aka ce an ɗaura auren wance da wane, to ya zamo ya rataya akan wannan miji. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da matsayin maza akan mata shine ɗaukan wannan ragama ɗin. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Za su ɗauki hidimar ki, su nemi mahallin da za su aje ki, su nemo ci, su nemo sha, rana, zafi, inuwa, sanyi, damuna, ko ma menene zai fita ya je nemo ya kawo. Ya ci da ki, in baki da lafiya ya kai ki asibiti, ilimin ki da bukatun ki duk yara ta yanzu awa a kansa. To shin a hankalce wanda ya maka wannan hidimar ya kyautu a ce kai da shi daidai kuke a matsayin da za ka yi mai iko ya maka iko? Hankali ba zai ɗau haka ba. Duk wanda ya maki falala a rayuwa yake da alfarma a kanki, ɗabi'a ta ɗan adam in dai wannan mutum ɗan halak da ake cewa a Hausa ko, ka san mutunci, ka san mutuntaka, kakan ji cewa yana da wata alfarma a wurinka. To ina ga miji da yake ɗaukan nauye-nauyen rayuwarki jiddidin. Da haka wannan kiwama da jagoranci ba wai haka nan dan a tauye ki aka samar da ita ba. Dan ya zamanto namiji saboda ya fi ki ƙarfi, ya fi ki zurfin tunani, ya fi ki jura, shine shawiya, sai ya zamanto ya miki cover, ya ba ki kariya, ya nemo ya gatanta ki, ya mutunta ki, ya darajta ki, kuma zaman ki da shi alfarmar ki ce da darajar ki a cikin al'umma. Da haka ya kyautu wannan mutumin ya zamanto ya samu wata darajtawa ta musamman daga wurinki. Ba wai kawai ya ci ɗakin ba. Duk sanda aka zo ana magana akan dukiyar da mutum zai ci da iyalinsa da ita, to manzo sallallahu alaihi wasallama ya fifita ta akan dukiyar da zai yi amfani da ita wurin jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Ku duba girman jihadi, ku duba matsayinsa, amma manzo Allah ya ce dinarin da zaka ɗauka ka ciyar akan iyalanka ya fi falala sama da dinarin da zaka ɗauka ka sanya akan jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wannan ya nuna me matsayin kula da ke a addinance. A zamantakewa ta aure da ɗai addini bai ce a zauna da ke bisa zalunci ba. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ku zauna da su, ku mu'amalance su da kyakkyawa. Ta iya yiwuwa ku kyamaci wata ɗabi'a, wata halayya daga tare da su, ku ji wannan abun baya muku daɗi, amma in kuka yi haƙuri kuka mu'amalance su da kyakkyawa, sai Allah ya sa akwai wani alkhairi mai ɗimbin yawa a cikin zamantakewar ku. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yanda mata suke da nauyi a kansu na su kyautata wa mazajensu, su mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala, haka dai yake maza su ma lallai ne su mu'amalanci matansu da kyakkyawar mu'amala da kyakkyawar zamantakewa. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalansa. Ma'ana ba mu gane ƙwarin kirkinka, ba mu gane kyautatuwar ɗabi'arka, ba za mu yi maka stamfi mu ce kai mutumin kirki ba ne ba har sai ya zamo kayi me ka mu'amalanci iyalanka da abin da yake na kyakkyawar mu'amala, ka mutunta su, ka darajta su, ka sauke haƙoƙinsu da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. To a wannan lokaci za mu yadda eh, wane fa mutumin kirki ne, lallai alkhairin da ake mu wane zato ya kai makura, saboda gashi ya zauna da iyalansa cikin kyakkyawar mu'amala. Wannan ya nuna matsayin mace ko bai nuna ba? Ya nuna darajar da mace take da shi ko bai nuna ba? Ya nuna gatantawar da mace take da shi ko bai nuna ba?
Ashe dan an ce a ƙasa kike ba wai ana nufin shi kenan a zauna da ke cikin kunci da zalunci ba. A hajjatul wada'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi khutba. Kusan ana so a isar da saƙo wanda yake mai muhimmanci. To idan ana wani taro wanda yake an samu wakilci daga wurare daban-daban, ya sun halarci wannan taron, akan faɗi saƙonni waɗanda suke masu muhimmanci da ake so su yaɗu a cikin al'umma. Da haka lokacin ibadar aikin haji, al'umman musulmi sun zo daga wurare daban-daban. Manzo sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da ya wasici da su a nan sai ce ala wastausu bin nisa'i khaira. Ina kiran ku da cewa ku mu'amalanci mata da alkhairi, ku zauna da su da alkhairi. Ina muku wasici da cewa duk wanda wata mace take ƙarƙashin ikonsa ko take hannunsa ya kula da ita, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah. Kun karɓe su ba dan komai ba, ba kuma da sharaɗin komai ba, sai dan me? Amana da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku tasu. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Sannan kuma kun samu halacci na zakke musu a matsayin mata yadda za ku yi kwanciyar auratayya da su, saboda me? Dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku, kalmar Allah Maɗaukakin sarki ita ta ƙulla wannan auratayya. Da haka ku zauna da su da abin da yake na alkhairi. Manzo Allah bai gushe ba har ya bar duniya yana yin wasici akan mata, istausu bin nisa'i khaira. Ya faɗa wa mazaje ya ce matayen nan masu rauni ne, an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari, ƙashin haƙarƙarin ma na ƙasa wanda yake a tankware. In ka ce za ka sa mai ƙarfi ka miƙar da shi zai karye, don haka ka yi me? Ka lallaɓa shi. Ruwai da ka ya Anjasha, sahabin manzo Allah yana jin ayarin mata ana tafiya yana sauri sauri, ya ce ya Anjasha, tafi a hankali da kayan ƙaro ɗin nan kar ka fasa su. Wannan me yake nunawa? Lallabawar da addinin musulunci ya yi mawa ɗiya mace, kuma ya yi umarni da a lallaɓa ta a zauna da ita cikin abin da yake ma'arufi ne, domin ita mai rauni ce, a jikinka ta jingina. Dan Allah ku gaya min, wani addini ne wanda yake ya ba ma wa mata irin wannan tausasawar? Wani addini ne ko wani tsari ne wanda ya wasici da cewa a zauna da mace irin wannan? Rayuwar auren da muna gani wasu rayuwar yadda ake yin ta, mace ita ke ɗaukar ragamar kanta, ita ke ɗaukan wahalhalun kanta, ita ke ɗaukan na iyalanta, ita ke kaza. Yadda namiji zai fita ya nemo, ita ma haka za ta fita ta je ta nemo. Yanda kaza, yanda kaza, duk yanda aka ga dama haka ake yi da ita. Shi ba addini cewa aka yi fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Ka zauna da ita cikin ma'arufi, cikin zama na adalci, cikin kyautatawa, ko kuma ka sallame ta cikin mutuntawa. Shi a kowane yanayi su ake yi ne a zauna da ke cikin daraja. Allah cewa yi wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu. Kada ku riƙe waɗannan matayen kuna masu cutar da su lita'tadu, domin ku yi ta'addanci a kansu. Kada ku riƙe su kuna masu nufin ƙetare iyakokin Allah a kansu. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Allah madaukakin sarki ce duk wanda ya aikata haka wa ya zalunta? Ita ya zalunta? Kansa ya zalunta. Allah madaukakin sarki ya ce ashe ka riƙe mace kana kuntata mata, kana cin zalunta, kanka ka zalunta. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Adalcin da Allah madaukakin sarki ya miki, wannan sadaki in an baki kin ci shi halak malak, matuƙar an zauna da ke zamantakewa ta auratayya, matukan tarayya ta auratayya ta shiga, kin ci sadakin ki. Allah ya ce in za a musanya ki da wata, to ba a da haƙƙin a karɓi wannan sadakin, komi yawan sa aka baki. Komi yawan sadaki aka baki, mu'amalar aure ta riga ta gifta, to kin ci wannan sadaki halak malak. Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Shin za ku karɓe shi wannan sadaki kuna masu zalunta su, kuna masu ƙetare iyaka, kuna masu matsanta musu matsantawa, kuma ku ɗauki laifi wanda yake mabayyani? Wannan ya nuna me? Duk gatantawa ce da addinin musulunci ya yi mawa ɗiya mace a matsayinta na wadda duk sanda aka mallaka mata irin waɗannan abubuwa to sa samu cikakken ‘yanci a kansu, saɓanin yadda yake a wasu shari'o'in ko a wasu hukunce-hukuncen wanda tunanin ɗan adam wanda yake ƙasashe gajiyayye yake tabbatar da shi. Wataƙila sai an ji an yi wani sa hannu in za a rabu dukiya kaza ga yanda za a yi da ita, ko auren ma an tashi sai an sanya wasu hannu a wasu dokoki wanda suke Ma anzalallahu biha min sultan. ‘Yan uwa mata, mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki duk wannan karramawar da aka yi wa mace an yi mata ne a matsayinta na macen da ake aure. Lokacin da Allah ya azurta ki da ‘ya'ya, to shari'ar musulunci ta yi mawa wa'innan ‘ya'ya umarni da cewa su kyautata miki, su yi miki biyayya. Bal ma aka sanya ki a matsayin ke ce kika fi kowa cancanta da a kyautata mu'amala da shi. Wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce, man ahaqqun nasi bi husni sahabati ya rasulullah, waye ya fi cancanta, ya fi haƙƙi a gare ni da in kyautata zamantakewa ta da mu'amala ta da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, mahaifiyarka. Sai ya ce sewa sai mahaifiyarka, sewa sai mahaifiyarka, sai da aka kira ta so me? So uku sannan aka kira mahaifi. Wannan ya nuna irin darajtawar da shari'ar musulunci ta yi wa mace akan matsayinta na uwa, cewa a zauna da ita da kyakkyawar mu'amala. Alƙur'ani ayoyin da duk Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan iyaye, in za a yi ƙarin fashin baƙi to hidimar uwa ake kawowa a nuna. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Duk wannan hidimar waye Allah yake bayani akai? Hidimar uwa mace. Shi yasa sai aka ce ɗa ya kyautata miki, aka sanya aljanna ma a ƙarƙashin digadiganki. Ma'ana a matsayinki na uwa, kyautata miki da za a yi da umarnin da za ki yi ma wa ɗa ba tare da abin da yake ya kaucewa shari'a ba, ya yi biyayya, hanya ce da zai samu yardar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kina a matsayin uwa a cikin wannan gidan aure. Allah sai ya kawo ƙaddara ta rabuwar aure tsakaninki da wannan miji. Ba yana nuna cewa wannan miji yayi yanda ya ga dama da ke, ya tozarta ki, ya wulaƙanta ki ba. In kin ga wani musulmi ya saki wata ya ci mutuncinta, ba koyarwar addini yayi ba. Domin gashi nan a wannan aya da muka karanta yanzu ba da dadewa ba, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai a abin da kuka ba su. Sannan kuma idan ya zamanto an sake ta saki ɗaya, saki biyu, saboda an san yanayin zuciyarta, lokaci guda a saukan mata da al'amari wanda zai mata katsaham, sai addini ya ba da dama ta samu nutsuwa, ta karɓi abin da Allah ya aiko mata. Idan da dama ma a samu maslaha a shirya. In kuma rayuwar auren ta ƙare, ba a ce yau daga an sake ki shikenan ki hau haɗa langa da kwanuka da kaya, shikenan an sake ni in tattara kaya in yi gida ba. Allah Maɗaukakin sarki cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Kada ku fitar da su daga gidaddajinsu. Da Allah ku ga adalci fa na addini. Gidan na waye ne wai ni kan waye ya gina gidan? Ko ke kika gina? Ke kike biyan haya? Ke kike ɗaukan nauyin cikin gidan? Amma Allah ya ce min buyutihinna. Wallahi duk gidan da yake gashi nan ginannen gida, duk abin da namiji ya kashe akan wannan gida ya gina shi, insha Allahu tun daga kawo kayan amarya za a dinga gidan wa za mu? Gidan wance ko gidan wane? Gidan wance. Ko kwatance ake yi za a ce a je gidan wance, ƴan uwanka ma in sun tashi insha Allahu daga zama yayi zama za a koma cewa gidan anti wance za mu ko gidan yaya wance za mu, saboda darajar da ta samu da alfarmar da addini ya yi mata. Da haka Allah ya ce kar a fitar da su daga gidaddajinsu. Kuma kina nan har ki gama iddan nan da cinki da shanki da abin da duk ya kama na lalurar rayuwarki ko rashin lafiya kika yi a daidai wannan lokacin, namiji ke da haƙƙin ya ɗauki nauyi. Da Allah wani addini ne mu mace wannan gatan? Babu. Idan kuma ƙaddara ce ta mutuwan miji, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko miki na cewa mijin da kike rayuwa da shi Allah ya karɓi rayuwar shi. To yanzu sai a ga cewa majibincin lamarinki ya tafi. To a karan farko kafin rayuwarki ya zamanto cewa ta ma kin fahimci yanzu inda kika fuskanta, domin duk wanda ya san me mutuwar miji ya san yadda take a gurin mace, ya san irin juyawar da akalar rayuwar take yi lokaci guda. To amma addini bai ce a wannan lokacin kuma a ƙara miki zafi akan zafi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da cewa a barki a cikin gidanki. Na farko ki ta kaba a cikin wannan gidan. Malaman fiqh suka ce gidan nan ko na haya ne za a nemi alfarman mai gidan ko da kuɗin haya ya ƙare ya barki ki yi takaban nan a cikin gidan. Sannan na biyu aka takaita miki lokacin takaba. Lokacin jahiliya mace tana zama ne ta yi takaba tsawon shekara guda.
Tayyib. Tana zama ta yi ta kaba tsawon shekara guda, zama na kunci, ba a mata magana, kyamatar ta ake yi, ta zauna cikin ƙazanta ko wanka ba ta yi. Duk abin da yake na mu'amala da zamantakewa ba za a yi da ita ba. Amma ke sai Allah Maɗaukakin sarki duk ya ɗauke miki wannan, aka sassauta miki. Abin da aka hana ki shine me? Ba za ki ado da kwalliya ba, kuma za ki nutsu ki zauna a cikin gidanki tsawon wata 4 da kwana 10. Walladhina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sannan idan kin gama takaban nan, ba zai zamanto an ƙyale ki haka nan ba. Gado yanda za a raba, ke ma kina da nasibinki a cikin wannan dukiya da za a zo a raba. Ba a ce rayuwarki ta ƙare ba, sai aka kwaɗaitar da sauran al'umma wanda yake da alaƙa da ke da wanda bai da alaƙa da ke. Manzo Allah ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa qa'imin fi an-nahar wa sa'imin fi an-nahar wa qa'imin fi al-layl, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Duk wanda yake kai komo gurin taimakawa uwar marayu wadda mijinta ya mutu, ga 'ya'ya tana kula da su, ko ga 'ya'ya waɗanda suke a ƙarƙashinta yanzu sun rasa wani jigo a rayuwarsu, sun rasa wani bango a rayuwarsu, to sai aka kwaɗaitar da sauran al'umma ga wani aikin Allah ya samu, ga wani aikin lada ya samu. Duk wanda yake kai komo gurin kyautata mata da biya mata bukatunta, kai ka ce wanda yake jihadi ne domin ɗaukaka kalmar Allah, kuma yake tsayuwar dare, yake azumtar yini titir a cikin rayuwarsa. Wannan ya nuna gatan da addini ya mawa mace ta wannan fuska ɗin. Sannan addini bai kyamace ki ba saboda yanzu kin zama bazawara sai a ce ba za a aure ki ba, ko kin zamo baki da wani sauran amfani a cikin al'umma. A'a, ba haka ba ne ba. Dubi yanda Allah madaukakin sarki ya ce da matan manzo sallallahu alaihi wasallam, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Allah zai iya musanya muku ku matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wannan matsayi da kuke a kansa na matansa. In ya rabu da ku, ya auri mata masu wasu siffofi na musamman kamar yadda Allah ya jeranta, sai aka ce sayyibatin wa abkara, zawarawa ko ƴan mata. Sai malamai suka ce dubi yadda Allah ya fara ambatar sunan wadda take bazawara, saboda kar ki ji cewa a matsayinki na bazawara kin zamo koma baya. Kuma muka duba gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah gabaki ɗayan su ƴan mata nawa manzo Allah ya aura? Guda nawa manzo Allah ya aura mace a matsayin budurwa? Wace ce? Nana Aisha. Ragowar duka zawarawa ne. Wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aure domin ya jibinci lamarinsu, domin mata da yawa su shiga ƙarƙashin wannan kafala tasa mai tsarki mai daraja, domin a nuna mana irin yadda ya kamata al'umma su rungumi irin waɗannan mataye ɗin. Ba wai kawai ana yin auro don jin daɗi, don more rayuwa, don kashe ƙwarƙwatar ido zalla ba, ana yin sa ne da wasu manufofi waɗanda suke masu kyawu. Wannan sai ya tausashi zuciyar waɗanda suka faɗa irin wannan yanayin cewa da ɗai addini bai tozarta su a matsayin cewa sun rasa wani abu ba. Addini a matsayin ki na mace wadda ta zo a matsayin ‘yar uwa ya darajta ki, ya muhimmanta ki, ya mutunta ki. Ba a yadda ɗan uwanki namiji ya ƙyale ki ko a ce yau an wayi gari ba mahaifi shikenan baki da majibincin lamari ba. Kina da me? Kina da mahaifi. Ko da 'ya'yanki suna ƙanana kafin su girma su zamanto, domin mace takan dawo lokacin da 'ya'yanta maza su ne za su dinga jagorantar al'amuranta. Suna su je su yi wahala su nemo su kama mata duk wani abu na ƙarfi, sai ya zamo ga 'ya'yanta nan su ne security ta, su ne bodyguards ɗinta, su za su ba ta kulawa. A matsayin ɗan uwa namiji, dubi hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, ya Rasulullahi, na yi aure. Manzo Allah ya mai barka barka, ya ce budurwa ko bazawara? Sai ce ya Rasulullahi, bazawara. Sai ce kash, ina ma dai budurwa ce wadda za ka yi raha da ita ta yi raha da kai, za ka yi dariya da ita ta yi dariya da kai, ku yi wasa a tsakaninku da juna. Saboda irin yadda budurwa watakila a shekarunta na farko ba ta da hammin rayuwa, ba ta da damuwoyin rayuwa, za ta yi maka aiki na ƙuruciya wanda zai sa ka dariya ya sa ku samu nishaɗin zama. Jabir bin Abdullah sai ce da manzo sallallahu alaihi wasallama, mahaifina Abdullahi ya mutu ya bar min ƴan uwa mata adadi guda kaza. Ya ce ya Rasulullah, sai na guji in auro budurwa daidan shekarunsu wadda za su zo a yi ta cuɗawa a cuɗo, yaro yana tarbiyyar yaro baya yi. Da haka sai Jabir ya kalli wannan maslaha ɗin, sai manzo Allah ya mai addu'ar Allah ya sanya albarka a aurensa.
Wannan ya nuna ashe a nan sai mu fahimci Jabir yana kallon maslahar wa ‘yan uwansa mata, bai mance da su ba, bai ƙyale su, bai ji cewa ni ba ni da damuwa da uzurin ko bari in ɗauko abin da yake kawai maslahata, saboda ya yadda suna da haƙƙi a kansa kuma suna da nauyi a kansa. Wannan ya nuna mana matsayin da mace take da shi a matsayin ‘yar uwa da kuma kulawar da addini ya bata. A matsayin ki na inna, ƙanwar uwa ko yar uwa, addini bai yadda ɗan ‘yar uwarki ya tozarta ki ba, bal ma ya ɗaga darajar ki ce alkhalatu bi manzilatil um, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ita inna tana a makwafi ko kwatankwacin uwa take. Da haka za ki kyautata wa ‘yar uwan mahaifiyarki kamar yadda za ki ƙoƙari ki kyautata wa taki, za ki ga girmanta da darajarta. Kai ko bata haihu ba, ba a yadda a yi mata mu'amala ta gatsali da sawa ta ji ƙaiƙayin rashin wannan ɗiya a cikin zuciyarta ba. Shi sa Nana Aisha radiyallahu anha take da alkunya da suna Ummu Abdullah. ‘Ya'yan ‘yar uwarta Asma'u da suwaye suke mu'amalanta ta. Ku duba tarihin Nana Aisha musamman ƙarshe-ƙarshen rayuwarta ko bayan wafatin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanda su Abdullahi suka dinga kai komo a gurinta a matsayin su na ‘ya'yan ‘yar uwarta, bata aihu ba amma an haifa mata ‘ya'yan da suka yi hidima da ita suka ɗauki gabarar rayuwarta. Wannan yana nuna mana ashe ba wani mataki na rayuwar mace da addinin musulunci ya ƙyale a matsayin cewa mace a barta cewa ta tozarta ko ta wulaƙanta. Wannan shine gaba na farko na zaman da na so mu tattauna akai. Malam ya aiko min takarda, lokaci na ya ƙare. Na faɗi matakan rayuwar mace ba inda addini ya ƙyale ta. A cikin rayuwar mace kar mu taɓa ɗauka akwai wani hukunce-hukunce da addini ya ɗora mawa mace don ya wahalar da ita ko don ya tozarta ta. Bari mu tafi a gurguje ba tare da kawo wani dogon jawabi ba. An ce ki sanya hijabi saboda a baki kariya daga abin da yake zai cutar da ke, abin da yake wani zai iya cuta miki na keta alfarmaki ko keta darajarki saboda ke mai tsada ce. Da haka hijabi da ɗai bai zamanto takura a matsayinki a gurin mace ba. An ce ki zauna a gida saboda ke 'yar ƙarau ce, fitarki ta zamanto mai dalili ce mai ba uzuri ba kullum ya zamanto kina kara kaina akan titi yadda namiji yake yi ba. Saboda ke dama 'yar alallaba kice a cikin gida ki samu ki huta domin jikinki ba zai juri wahalar da namiji za ta jura ba. An baki dama ki mallaka saɓanin yadda da ake mallakar ki, shi sa sai ki kasuwanci, ki nemi kuɗi, ki yi kaza, ki yi kaza cin abin da ke bai keta ƙa'idoji na addinin musulunci ba. An baki dama ki duk waɗannan abubuwa cikin inuwar addinin musulunci da kariya da togaciyar da addinin musulunci ya miki. Mun ji yadda malama ta yi mana bayanin yadda addini ya ba da dama mace ta nemi mai ilimi domin ba a yadda ki zauna cikin duhun jahilci ba. Mace ko ba musulma ba ce ba a yaƙi an haramta a kashe ta, sai fa in ta kawo mu wa musulmi harin ta kashe shi, to a nan zai yi difa'an anin nafs. Amma addinin musulunci mace ko ba musulma ba ce ba, ba a tunkarar kashe ta kai tsaye. Lokacin da addinin musulunci ya zo, Yahudawa a garin Madina mace in tana uzurin wata korarta ake bayan gari, ta tafi can ta je ta zauna, ta zamo a ban kyama, ba za a ci da abin da ta ba da ba, ba za a taɓa kwanukan da ta ba. Amma addinin musulunci ya zo duk ya miki wannan gatan, za a zauna da ke, za a mu'amalance ki, za a yi komai da ke, kuma za ki kula da abin da yake na tsaftar jikinki cikin abubuwan da yake cewa ke karan kanki za ki ji daɗin zamantakewa. Duk wani abu da yake zai matsanta miki a cikin rayuwa, an san wannan abin bi haƙƙin sosa zuciya ne. Allah madaukakin sarki da ya ba da dama nan maza su auri mata biyu, uku, huɗu, sai aka zaɓi waɗansu aka keɓance aka ce kar a haɗa ki da su domin damuwar za ta yi yawa, zumunci zai lalace, za ki shiga wani hali. Sai aka hana aure ki ke da ‘yar uwarki lokaci guda, aka hana aure ki ke da innarki, aka hana aure ki ke da gwaggwanki, saboda kada damuwar ya zamanto ta yi yawa, kuncin ya zamanto cewa ya yawaita a tsakani, saboda addini yana lallaɓa zuciyarki. Duk wani nau'i na hidima ta addini wanda take mai wahalar wadda tafi ƙarfin ɗabi'a ki ba ɗora miki ba. Shi sa ba je a je ki je jihadi, ki je ki yaƙi, ki yi kaza ba. Ba ɗora miki ki je ki hamsu salawata a masallaci ki bi jam'i kullum wajibi ba, sai aka baki dama kuma aka fifita miki sallar ki a cikin gidanki ta fi miki lada. Da Allah wannan duk gata ne ko ba gata ba? Mala ya miƙe ina hango shi ta nan kafin ya zo ya karɓe speaker a hannu. Abinda nake so in ce da ke a matsayinki na mace musulma, wallahi ki alfahari da addininki. Ki ji izza da cewa addinin musulunci ya miki gatan da ba wanda zai miki shi. Ki ji izza a zuciyarki cewa ke kamar wata lu'u-lu'u ce wadda addini yake tarairaya yake lallabawa.
Kada ki yi wa musulunci hukunci da halin musulmin da ya miki ba daidai ba. Bai daga cikin adalci ka hukunta abu da abin da ba shi ya aikata ba. Ba ka hukunta mutum da abin da bai yi maka ba, wani nashi ne ya maka ko wani mabiyin shi ne ya maka. Da haka in za ki wa musulunci hukunci, to ki bibiyi cikinsa, ki ji me ya ce ki yi, me ya ce ki bari, me ya ce a miki, me ya ce kar a miki. To sai ki hukunta musulunci da wannan. Amma ba za ki zo ki ce miji dan ya yi miki ba shikenan maza duk haka suke. Ba za ki zo ki ce dan wa'innan sun yi wa ‘yar uwata a matsayinsu na musulmi ba haka musulunci ya ce su. ‘Yar uwa, ki sami yaƙini a zuciyarki cewa addinin musulunci duk abin da yake maslaha ki to an tabbatar miki da shi, duk abin da yake lallaba ki ne an tabbatar miki da shi, duk abin da yake gatanta ki ne an tabbatar miki da shi. Jin wannan a cikin zuciyarki to yana daga cikin alama ta cikar muminancin zuciyarki da imaninki da ingantuwar shi. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mumini na ƙwarai da mumina ta ƙwarai, idan Allah madaukakin sarki ya hukunta wani al'amari, idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya hukunta wata shari'a, karɓa suke yi ba tare da suna jin suna da zaɓi a cikin zuciyarsu ko suna raba ɗaya biyu ba. Ba sa jin ƙaiƙayi, sallamawa suke yi su miƙa wuya ga wannan al'amari. To yana daga cikin babbar ibadar da zaki. Da haka duk abin da zaki a matsayinki na mace a hukunce-hukuncen abin da yake ya shafi addinin kiki yi, kina mai jin cewa bautar Allah Maɗaukakin sarki kike yi, kuma a cikinsa ba abin da zaki samu sai yardar Allah Maɗaukakin sarki, wanda duk wani ɗan adam mai hankali ita yake fata kuma ita yake so Allah Maɗaukakin sarki ya dakatar da dorar da shi a kanta. Yan uwa masu albarka, zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya mana albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin lada ya sa mu amfana baki ɗaya. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko mantuwa ko zamiya, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu ya kuma yafe min wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.